Akwai wanda bai saba. Ku buga ido.
Yayi? أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. نسأل الله السداد وجزاه الله بخير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna magana akan shin annabawa suna zunubi kafin su samu annabta a ce sun zamo annabawa. Yawancin annabawa an ba su annabta ne suna shekara 40-40. Shine dalilin da Allah ke cewa walamma balaga ashuddahu atainahu hukuman wa ilma. Balaga ashuddahu, to ashuddahu ɗin nan shekara 40 ne. Amma annabi haya wa atainahu hukuma sabiyan, an bashi annabta yana yaro, yana da shekara 3. Sannan annabi Isa shi ma an bashi yana ranan da aka haife shi. Inni Abdullahi atani alkitaba wajalani nabiyan wajalani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa amarani bi birri walidati wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa bin Maryam qawl allati fihi yamtarun. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an bashi annabta yana da shekara 40 ne. Saboda haka jullin annabawan a shekara 40 aka ba su. Bambanci annabawa akwai rusulu, akwai anbiya'u. In aka ce rusulu to manzanni ne wanda aka umarce su su yi magana. In aka ce anbiya'u manzanni ne, amma matarka ma ba dole ba ne ta sani. Ba dole ba ne matarka ta san kai annabi ne, dan ba a turo ka wajen kowa ba.
An same su sun fi yawa a cikin Banu Isra'ila. Annabawa wanda suke Larabawa guda biyar ne. Duk yawancin annabawan a Banu Isra'ila Allah ya yi su. Annabi Salihu, Annabi Lutu, Annabi Shaibu, Annabi Hudu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne su kadai Larabawa a cikin annabawa gabaki ɗaya. Guda biyar su ne annabawa na Larabawa. Larabawa su ne Annabi Shaibu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Hudu, Sayyidina o Maulana Rasulullahi. To shin annabawa suna laifi kafin a ba su annabta su yi wani abu a matsayin kuskure? Wannan shine muke magana jiya. Annabawa ba sa laifi. Duk abubuwan da ka ji aka faɗa maka na annabawa, in ana ganin sun yi laifi, mujazi ne, ba haƙiƙa ba ne. Mujazi ne, ba haƙiƙa ba ne. Balle a zo a nasabta laifin ga Sayyidina wa Maulana Rasulullahi. Jiya na yi magana cewa Jibrilu da Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Abubakar Siddiq ya fi Jibrilu. Sayyidina Umaru da Mika'ilu, Sayyidina Umaru ya fi Mika'ilu. Usman da Azra'ilu, Sayyidina Usman ya fi Azra'ilu. Sayyidina Aliyu bin Abi Talibin da Israfilu, Sayyidina Aliyu ya fi Israfilu. Wakilai ne huɗu, rauhanai huɗu masu jiki. Saboda hasken da Allah ya yi wa Jibrilu da irin ɗawainiya, domin babu wani mala'ika wanda yake shi hadi wakilin Allah ne, halifan Allah ne a bayan ƙasa, babu shi. Amma bashariya da ta bayyana a jikin masoyin manzala Abubakar, sai ya zamo Abubakar ya fi Jibrilu, domin shi halifan Allah ne a bayan ƙasa. Sai ce me? Wasu na talhulafa'ur rashidina abu alaiha bin nawajizi, wanda duk kowane ba idan manzala ya faɗa, in manzala ya faɗa abu, to an ba da dama sahabansa guda huɗu nan, Allah manzala ya ce in sun faɗa su ma a saurare su, saboda sun kai a wajen Allah. An fahimta? Jiya mun tattauna duwayin nan, za mu ci gaba. Firka ta yanzu, waƙalat firƙatu salisa, firƙa ta uku, innahu kana amilan bi shar'in man qablahu. Firƙa ta uku ta faɗa cewa ai manzala ma'aikaci ne da shari'an da yake gaba da shi. Wato bi ma'ana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ta'abbadu fil hira'i qabla nuzulul wahyi. Manzala yana komawa yana ibada a cikin garus sauri kafin saukan wahayi wanda ake kira iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Wannan aya biyar ya tattare komi da amru da nahyu da komi a cikin Alkurani. Wannan aya guda biyar na ikira. To sai ce innahu kana amilan bi shar'i man qablahu, ai yana bin shari'an wanda suke gaba da shi ne, ma'ana Annabi Isa kenan watakila. Su maktalafu, sai aka yi saɓani akan in Annabi Muhammadu ya bi shari'an wanda suke gaban shi. Sai aka ce to haka ne, eh haka ne. To hal ya ta'ayyanu zalika shar'u amla? Za mu iya sanin wani shari'a ne ko ba za mu iya sani ba? Za mu san wani shari'an Annabi Muhammadu ya bi ko ba za mu sani ba? Fa waqafa ba'dhum an ta'ayinihi, sai baki ya shiru, wasu ba su iya cewa ta waje kaza ba ne, tunda ba gurin da tunda ba za a iya tabbatarwa wace shari'an ne Annabi ya bi ba, na Annabi Isa ko na Annabi Musa ko na Annabi Ibrahim ko na Annabi Nuhu, tunda baka da yaƙini saboda ma ja'a fin naqali, ma ja'a fin naqali babu shi. Fauqafa ba'dhum an ta'ayinihi, sai aka ce to ba magana, sai ɗaya fita. Wa hajab wajassara ba'dhum, wasu kuma suka yi fito na fito, wato tajarra, wato kaman kawai dole haka ne. Misali a ce kawai Allah ta'ayini, ba su da abin da za su ayyana wasan mama, sai suka kurantar dole baki ya yi shiru, saboda kasan idan an zo label ɗin da baka da abin da za ka iya faɗa, to baka da wani amsa, ana cewa sai dai shiru, sai dai kai shiru, saboda duk gurin da za a tsare ka, ina aka tsare ka a ɓangaren hujjaju na hujja, in ka kai nihayan gurin da za ka je ka fito da abin ka kasa. Saboda haka ake ce masa jawabu muskitun, tambayan da ke sa mutum ɗaura bakinsa don baka da abin da za ka faɗa kuma an kai gurin. Su maktalafat hajil mu'ayyana, sannan aka samu iktilafi na wannan abun ayyanawan fi man kana yatba'u, waye ake bi? Faƙila sai aka ce Annabi Nuhu ne, wakila aka ce a Annabi Ibrahim ne, wakila a shari'an Annabi Musa ne, wakila aka ce a Sayyidina Isa ne alaihi salatu wassalam. Fa hazi jumlatul mazahib, wayannan jumlan mazhabobin fi hazihi mas'alati duk suna cikin wannan mas'ala ne. Wal azharu, abin da yafi bayyana fiha a ciki, ma zahaba ilayhi Qadi Abubakar, shine abin da Qadi Abubakar Albaqalani ya faɗa. Babu ta'ayinin wani abu, saboda haka babu umarni cikin wani abu wanda aka hore Annabi Muhammadu ko aka hana shi. Wa abaduha, mafi nisa, mazahibul muta'ayyinina, Mazhaban wanda suka ayyana shine kaza. Iz law kana shay'un min zalika, da akwai wani abu daga wannan shari'an, lanukila kama qaddamna, sai a ciro shi kamar yadda magana ta gabata. Walan ya jumlatan, ba wanda zai ji tsoron jumla ɗaya daga cikin magana. Wala hujjatan lahum, ba hujja akan haka, fi anna Isa akhirul anbiya'i, cewa annabi Isa shine ƙarshen annabawa kafin manzo Allah. Falazamat shari'atuhu man ja'a ba'daha, to sai a ce an lazimtar da tunda annabi Isa daga shi sai annabi Muhammadu, to kawai sai a ce to ai daga gani shari'an annabi Isa ne annabi Muhammadu yake kai. To dalili, islam yasbit umumu da'awata Isa, da'awan annabi Isa alayhi salatu wassalam bai game duniya ba. Annabi Isa annabi ne, shari'arsa mustaƙilla ce, ba ta game ko'ina da ko'ina ba ne. Bal abinda yake a sahihu, magana take ingantacciya, annahu lam yakul li nabi da'watan ammatan illa li nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi a duniya kaf gabaki ɗaya wanda kirarsa wanda yake nan Afirka ta shafi wani guri, babu. Annabi Muhammadu shi kadai ne wanda kiransa duk duniya ne, min awwali wahalatin ila akhiri yawmil qiyamati. Mazala shi kadai ne, shine yake kiran al'ahmaraini ko insun wa jinnun. Ya kira mutum, ya kira jinnu. Mutum kuwa ko ta ko ina yake ya game. Bainal arabu wal ajamu, tsakanin larabawa da ajamu. Abinda ake kira ajamu, mutumin da ba balarabe ba shine ajamu. Kowa ya shiga cikin kiran sayyidina Rasulullahi. Manzala shi kadai ne annabin annabawa. Wannan ya nuna ma ka gane manzala shine annabin annabawa, annabin annabawa. Kowane irin halitta manzala ya kira shi zuwa ga Allah. Shine man kana lahu rabbahu, duk wanda Allah ya zamo shine ubangijin mutumin, to farrasulu nabihu. Duk wanda Allah shine ya halicce shi, to annabi Muhammadu shine annabinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ya sani ko bai sani ba, ko ya bi ko bai bi ba,
Allah ya saka.
saboda shine ya game komi da komi, shamili kenan. Ashe idan mutum ya duba sai ga to ashe wala hujjatan aidan lil akharina, ba wanda yake da hujja a ce annabi Muhammadu ya bi addinin wani annabi ne. Kaman inittabi millata Ibrahim hanifa, inittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikina. Millata Ibrahima, bin milla, shin annabi Muhammad ya bi kiran annabi Ibrahimu ne? Ɗaya. Wala lil akharina, babu sauran ma ba su da mafita. Fi qauli ta'ala, Saboda faɗin Ubangiji da ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan. Shara'a lakum, na sanya muku, min ad-dini, na bin addini, ma wasa bihi nuhan, abin da ne wasiya wa annabi Nuhu. Kaga kenan, kaga in tabi'a millata Ibrahim hanifa, sannan shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan. Fatu malu hazihi al-aya, an ɗauki wannan ayar ne alattiba'ihim fit tauhidi, akan bi wajen tauhidi. Allah ɗaya ne, shine wannan anitabi millata Ibrahim hanifa. Annabi Ibrahim da ya zo ya ce Allah ɗaya ne, annabi Nuhu ma da ya zo ya ce Allah ɗaya ne. To wannan ne Allah yake nufi, amma shari'a daban-daban ne, daban-daban ne. Kaga idan kuka duba, in an ce shari'a, misali kamar sallah ko sallah, sallan azahar da sallan la'asar da sallan magariba da sallan isha'i, da aya zamanin manzala ne aka tara mana, amma sallolin daban-daban ne. Annabi ɗaya wanda aka ba shi sallan asuba, sallan asuban ne kadai, ba azhar, ba la'asar, ba magariba, ba isha. Akwai annabin da aka ware masa sallan azhar ne, akwai annabin da aka ware masa sallan magariba ne, akwai annabin da aka ware masa sallan la'asar ne. Kowanne daban-daban ne. Kuma a cikin sallan da aka ji an ce warka wasjudu, ruku'i da sujudi, amma mu namu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga namu akwai tsayuwa, bayan tsayuwa akwai ruku'u, sannan akwai sujudi. Sauran irin sallan annabawa irin namu ne, irin na annabi Muhammadu ne? Ba haka ba ne, ba haka ba ne. A ƙa'idan kaga Allah ya yassare wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waja'alakum al-arda kulluha tahuran, an sanya ƙasa dukkanta mai tsarki ne a zamanin annabi Muhammadu, saboda shine annabin annabawa. Amma Annabi Musa a zamaninsa, idan da a yi sallah a mihraf, gurin da ake yin sallah wajen ibadarsu, idan ya kai bukur, baka isa ka yi sallah Allah ya karɓa ba sai ka je bukur, baka isa ba. Sannan idan mutum ya saba wa Allah, za a gani a ƙofan gidansa a rubuce da rubutun ƙudura. Idan fasikanci ya yi, a ƙofar gidansa za a rubuta, ba mai kankarewa, wane ya yi kaza. Sannan idan fitsari mutum ya yi a jikinsa, zai dinga kankare gurin ne sai ya yi jini, kankarewa da zarto sai ya yi jini, shine fitan zunubin. Amma zamanin Sayyidina Rasulullahi, in ka sa ruwa ka wanke shi kenan, saboda annabin annabawa ne. Kuma ka yi sallah a ko'ina. Ju'ilat liyal arda kullaha tahuran, an sanya mun ƙasa ko'ina tana da tsarki. Wanda idan wani a shari'an annabawan farko, idan mutum aka sassaɓa wa Allah, sai Allah ya ce walau anna katabna alaihim An iqtulu anfusahum aw khuruju min diyarihim ma fa'aluhu illa qalilan minhum. In suka yi, sai Allah ya sako duhu. In ya sako duhu, sai ce a fita, kowa da takobinsa ya dinga sara. Sai uba ya sare ɗansa, ɗa ya sare ubansa. Eh, idan duhun yana wayewa, to masu zunubi sun ƙare. Shari'an kenan. Shari'an kenan. Ko kuma gidan da ka gina, ka gama ginin gidan, sai a ce ka fita a gidan, shine tubanka. Kar ka sake komawa gidan, shine tuban. Shine Allah ke cewa da ku muka rubuta muku irin wannan, kaɗan ne daga ciki za su aikata. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, saboda shi gabaki ɗaya rahmatan lil alamin ne, gabaki ɗaya sai ya sanyaya mu, amma ba mu san ya sanyaya mun ba. Ya mana, ya mana, ya mana, ya mana, ya mana, ya mana, har ƙarshen ranar da zai koma ga Allah yana cewa inna lil mauti lasakratun, wallahi mutuwa tana da magagi. Allahumma shaddid alayya wa habib an ummati. Allah ka ebo zafin mutuwan al'umma na ka dora mu, ka tsananta mun, amma su ka sauƙaƙa musu. Waye gode masa? Waye gode? Ba ma san yayi ba, ba san yayi ba. To wannan bai isa Allah ya kama mu ba da haƙƙin manzo Allah, haƙƙin manzo Allah kawai yanda ya tsaya a kanmu. A duba abinda sai na Babakar yake faɗa, ya ce ya ga damuwan manzo Allah da al'ummansa, kowane motsi manzo Allah zai ce ummati, kowane motsi manzo Allah zai ci ummati, kowane motsi manzo Allah zai ci ummati. Sai sayyidina Abubakar sai volunteer, sai ce ya Rasulullahi, in Allah zai yarda, to ni zan ɗauke wa al'ummanka gabaki ɗaya zunubin, a ɗora min duk zunubin da za a yi, a sani a wutan, ni in tarewa al'umman, saboda ni a yi mun azaba, na yarda na baka kaina haka ya Rasulullahi, in ba da kaina in tsare ma don kar wani ya shiga wuta, saboda hankalin annabi yana tashi a kanmu. To shi kuma ya volunteer, ya ba da kansa, ya ce Allah ya masa haka don a tsare kar wutan ya taɓa wani. Kowa ma an ɗauke masa, amma shi a yi madar azaban da za a yi mara. Shi ma mun iya ba da haƙƙin nashi? Ba mu iya ba. To yanzu wanda yake haka shine har da ka iya tsalle ka tunkari iyayensa, ba ma ai bai yi ba, ai bai yi ba, bai ba. Ko garin mahaukata ya kamata mutum ya gane girman annabi Muhammad, ko garin mahaukata. Sai dai in mutum baya sanin waye annabin, wanda in kana sanin annabin to daga nan ne zaka iya gane girman annabi Muhammad. Allah ƙara mana son annabi. Anan ashe ana magana ne akan tauhidi. Duk kowa daga cikin annabawan nan gaba ɗaya sun ce abauta wa Allah shi kadai ne, abauta wa Allah shi kadai ne, abauta Allah shi kadai ne, amma shari'a daban-daban ne, daban-daban ne. Shari'an da aka zo manzo Allah bayan an bashi annabta, jiya na yi magana cewa ba haramta giya lokaci ɗaya ba, kuma na faɗi dalilin haramta giya akan taɓa martaban annabi Muhammadu.
Sannan ba sallah, ba sallah. Shekara 13 babu sallah a rubuce, babu, ba a sauko da ita ba. Shekara 10 sai da manzala shekara 51, na jin shekaran da ya Isra'i kenan, shine aka ba shi sallah. Da ya zo da sallah, sallah kuma ikhtilafi biyu ne. Tunda manzo Allah ya zo da sallah a shekara 20 da 51 nan, har ya shekara 3, sai a shekara 3 aka fara cika a zahar da la'asar da magariba da isha'i kai. Amma sallan matafi manzo Allah ya zo da shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya zo sallan azhar raka biyu yake, lasar ma raka biyu ne, magariba raka uku, isha'i raka biyu. Sai da aka dawo Madina manzo Allah ya fara cika sallah. Sai da aka dawo Madina a lokacin manzo Allah na shekara 53 kenan. Wanda ba manzo Allah ne ya fara sallan juma'a ba, Mus'abu bin Umairin. Mus'abu bin Umairin shine farkon wanda ya fara yin sallan juma'a da umarnin manzo Allah a Madina. Manzo Allah bai shiga Madina ba sai da sahabbai wanda suka zo suka musulunta mutane 20, sannan mutane 72. Kaga 20, 72, mutane nawa kenan? 92, adadin Muhammadu. Manzala ya shiga Madina a lokacin musulmai 92 ne adadin sunan manzala Muhammadu. Komi na manzala a tsare ke, komi nashi a tsare ke, ba wani abin da ya tangarda ya ware, babu shi. To a zuwan manzala, ai Isra'il manzala, a nan ne aka haɗa asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, aka ba wa manzala ya zo ya nuna wa mutane. Jibril ya zo ya koya masa, ya nuna masa time ɗin sallan, ya nuna masa time na sallan. Da sallan asuba suka fara, sai sallan azahar, sai sallan la'asar, magariba ba ta da canji, sai sallan isha'i. Wannan a wani guri manzan Allah Jibril ya nuna wa manzan Allah sunan gurin Mihijanu. Mihijanu, idan kana kofan ɗakin Ka'aba, kana sauka ta hannun damanka a kofan ɗakin ƙafa, sunan gurin Hadimu, gurin da mazala ke baccin rana kenan. Idan ka taka kamar tsayin kwanciya, in ce mutum mai tsayi misali kamana haka, taku kaman kwanta haka a miƙe daga Hadimu zuwa Mihijanu, duk a jikin ɗakin Ka'aba ne. To a wannan gurin Jibril ya fara nuna sallah wa manzon Allah duniya. Sunan gurin Mihijanu. Manzon Allah ya zo mana da tsaraba daga Allah, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha'i, gabaki ɗaya sallolin annabawan kaf gabaki ɗaya wanda aka ba su, sai aka tattara aka dawo da shi wa Halifa al'umman Annabi Muhammadu. Wannan shine tsaraban da muka samu na tafiyan manzan Allah wajen ganawa da Rabbul Izzati. Wannan shine. To kaga ashe ba sallan ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Domin duk ƙur'ani, duk annabawa ba wanda Allah ya taɓa saukar da Fatiha. Mu kuma shari'a mu, duk wanda bai yi sallah da Fatiha ba, sallan ba ma sallan kawai. Wa man salla bi ghairi Fatiha fa salatu hidajun. Wanda ya sallah ba Fatiha, sallan ba ta nan, ɓacecciya ce, ba ta nan kawai. Hidajun, haka manzo Allah ya ce. To kaga ashe Fatiha ba a saukar wa wani annabi ba, duk annabawan tun daga Annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Fatiha an sauka da ita a zamanin manzo Allah ne, saboda haka aka sauka da ita sau biyu. An sauka da ita a Madina, an sauka da ita a Makka. Wakila sauka ɗaya, wakila sauka biyu. Malamai sun kai sun kawo. Mala'ikan da ya zo da Fatiha ba Jibrilu da yake zuwa da Fatiha ba ne, ba Jibrilu da yake zuwa da wahayi, mala'ikan da ya zo da Fatiha daban ne. Daban aka created ɗinsa, aka turo shi, ya kawo wa manzala hadiya kyauta. Kenan kaga mu kuma in baka karanta Fatiha ba a cikin sallah, baka da sallah. To sauran annabawa kuma gabaki ɗaya suna karanta abin da ba Fatiha ba ne a cikin sallarsu, kuma suna da sallah. Kaga ba ɗaya ba ne kenan. An gane? Ba ɗaya ba ne. Sai ce ulaika allazina hadallahu, wayannan su ne wanda Allah ya shirya da su, fa bihudehumu muqtadi, fa bihudehum muqtadi, da shiryansu ake koyi. Shiryansu, fa bihudehum muqtadi, da shiryansu ake koyi. Ma'ana Allah ɗaya ne, shine shiryan Allah ɗaya ne, annabin zamanin shine annabi, shine manzo Allah. Amma kowa Allah ɗaya ne, kowa in ya zo yana faɗa wa mutane Allah ɗaya ne, ba wanda ya zo ya ce masa ya ce Allah guda biyu ne, babu a cikin annabawan gabaki ɗaya. To wannan sai nuna, ka gani, anattabi millata Ibrahim hanifa shara lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, ko sannan ulaika allazina hadallahu fa bihudahum muqtadi. Idan ka ɗauka wayannan shari'a ce, to ba shi ake nufi da shari'an ba. A wannan ana nunawa ga yanayin yadda Allah ya tafiyar da addininsa guda ɗaya, Allah ɗaya ne ko'ina. Kuma yadda mutum zai ƙara ganewa, wa qad sammallahu ta'ala fi man lam yu'abs. Da yawa a cikin annabawa akwai wanda ba turo su ba, ba turo su annabawa ba. Wallahi yakulu shari'atin tawassu, kuma bai da shari'a da take bance shi da shi. Ka Yusuf bin Yaqub, kama Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, ba turo shi wajen wani ba. Sauran annabawa wasu sun shiga, kama Annabi Musa an turo shi a Taura, amma kaga Haruna ai ya shiga cikin nan ne, Yushau a nan ne.
To an tara annabawa wanda aka tara su a kujera ɗaya a cikin Attaura suka tafi. A cikin Attaura suka tafi. Saboda haka sun tafi ne da hukuncin Attaura. Haka abin yake. Ya ce, ala ƙauli man ya ƙulu, innahu laysa bi rasulin. Mai fada ya ce, ai annabi Yusufu laysa bi rasulin, ba manzo ba ne, annabi ne. Ba turo shi ya kira wani don ya yarda da shi ba, amma annabi ne daga cikin annabawa. Wa qasama Allah ta'ala jama'atan, Ubangiji ya ambaci wasu jama'a minhum daga cikin su fi hadhihi aya, a cikin wannan aya ka gani, ulaika alladhina hadallahu fa bihudehum muqtadi. Kaga ai ya tara jama'a ne ya kira sunansu. Fiye da shari'ahum mukhtalifatun, shari'arsu ta saba na wannan ba irin wancan ba ne. Jiya na faɗa shari'ar Annabi Dauda da Annabi Sulaimanu, zamaninsu yin gunki don ka aje shi a gida ka sa banza ba komai ba abin da zai faru. Amma shari'ar Annabi Muhammadu an hana. Ko? An hana. Amma shari'a ana ado da gunki da komi da komi, wata masilu duk ana yi. Kuma idan mutum ya duba bayanan sai na Rasulullahi a Sham, duk annabawan da ka sani akwai gunkinsu, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammadu. Idan mutum ya duba littafin da ake cewa a mai littafin? Mai littafin? Kai. Imamul Baihaqi ya kawo shi. Ya Rabbi. Dalailun nubuwati. Dalailun nubuwa. Akwai Urwatu. Lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallama ana son a gane waye shi, ya shigo Sham, sai aka ce mun ji labarin wani mutum ya zo Makka ko ya bulla Makka yana cewa shi annabi ne. Sai ce Mut'amu bin Jubairin, ba Urwa ba, Mut'amu bin Jubairin. Sai ce kai wa anta min ahl haram, kai kana daga cikin mutanen haram. Yace hal ta'rifahu, ka san shi? Yace arabtu ma'rifatan, ka san shi sani. Ce sai zo, sai ce a zo a shigar da shi wani gida. Sai aka shigar da shi gida, sai ga wani mutum yana zaune, an yi gunkinsa, yana zaune akan gashin kansa. Ya zaga, ya zaga, ya ce a cikin wannan gumakan duk ka surorin ka gane waye? Ya ce a nan baya ciki. Sai ya tambaye su, wannan na farkon waye? Sai ce babanku kenan Annabi Adamu, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, irin halittarsa kenan. Duk kowa a cikin Sham ne gidan yake. Sai suka shigar da shi wani gida, yana zuwa sai ga manzo Allah. Sai ya nuna, sai ce haza huwa, wannan shine. Yace shine, ya ce eh shine. Yace ka wannan shi kake gani a Makka? Yace shine. Yace wa man yata'aqabahu, to wa yake biye da shi?
Baya sai ce innahu sahibuhu Abubakar, ai abokinsa ne Abubakar. Ya ce haka muka sani, haka muka sani. Sai ce to wannan shine annabin ƙarshen zamani. Tun kafin ya zo an san shi, kuma a Sham, kuma duk da la'ilun nubuwa har na ɗan Taimiya yana ciki, yana ciki. Wannan maganan da nake faɗa a ciki yana ciki. Ina da na Imamu da Baihaqi, ina da na ɗan Taimiya, duk suna ciki. Ina da na Asfahani, duk suna ciki. Saboda haka a nuna wa mutum ya gane yaya za a yi ka gane matakai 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 wanda za ka iya gane wani abu akan Annabi Muhammadu. Kenan kaga ya zamo ashe akwai shara'i'un muktalifa la yumkinu al-jam'u bainaha. Wannan baya haɗuwa da wannan, wancan baya haɗuwa da wannan, wancan baya haɗuwa da wannan, duk gabaki ɗaya. Yanzu misali a cikin addinin musulunci, addinin musulunci wannan din da muke kai, fatawan da za a bayar a alƙarya da fatawan da za a bayar a ƙauye ba iri ɗaya ba ne. Sai in malamin gigitaccen malami ne bugagge, to shine zai ɗauki fatawan ƙauye ya kawo nan, ko ya ɗauki fatawan nan ya kai ƙauye. Ba iri ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Yanzu mutumin da ya saba shan ruwa irin wannan, ka je ƙasan wajen wanda ake ta kidnappers ɗin nan, irin yadda suke shan ruwa, ka ce za a yi alola da ruwan, sai ya ce maka wannan ruwan kwata ne. Su kuma shi suke rayuwa da shi. Kaga za ka daɗe ba ka yi alola ba kenan, sai dai taimamu. To ba ma haka ba, yanzu ɗabi'ar mu nan in muka ɗauka muka jefa shi a Kano ba dai ba ne. Matsalan da za mu ware a nan, mu dubi matsalan mu kalle ta, mu yi mata hukunci, ina aka Kano ba zai zama iri ɗaya ba. Gashi kuma addinin ɗaya ne. In aka ɗauko na Kano aka kifa mana nan, kowa ba zai zauna lafiya ba, ba zai yi ba. Kuma abin ɗaya ne, kamar yanzu ka ɗauki malamin Fatakon ne ya baka fatawa irin na garinsu a nan, ko mu nan mu jefa musu can, fada za a haɗa, fada za a haɗa, ba zai yiwu ba. Saboda haka kowane abu shi yasa aka sa Shehu Ibrahim yake cewa wa Maliku wa Numana Ahmad kulluhum kaza Shafi'i laulahu mu azlama al-ufuqu. Ba dan Maliku ba, ba dan Shafi'i ba, ba dan Abu Hanifa ba, ba dan Ahmad bin Hanbali ba, ya ce ba dan su ba da duniyar duhu za ta kasance gaba ɗayanta. Maliku ya ce kaza, wannan ya ce a shi kaza ya gane. Kun ba wanda ya kafirta wani, babu. Saboda husnul zanni bi ibadihi, an nuna maka abin da ba a nuna mun ba, an nuna mun abin da ba a nuna ma ba, shikenan sai ya zama ana girmama kowa. Amma yanzu ba kama ƙoshi ba, ba kama san komai ba, amma ka yi tsalle duk ka kafirta wannan ka ga dama. Allah kiyaye. Fadalla sai abin ya nuni annal murada, abin nufi majtama wa alai min tauhidi, abin da suka haɗu akan sa na daga tauhidi wa ibadatullahi, da ibadan Allah maɗaukaki. Wa ba da haza, bayan wannan, fa hal yalzamu man qala bi man'il atba, shin ya lizimci wanda yake faɗa bi man'il atba da hana Bibiyan hazal qawl fi sairul anbiya'i, bin bibiyan wannan magana cikin sauran annabawa gairin nabina an ba manzo Allah ba, au yuhalifuna bainahum, ko kuma za a samu saɓani a tsakaninsu. Yanda abin yake, ina li sharafi nabiyina wa qadarihi, ɗaukakan manzala da girman manzala, la yatba'u fi ibadati shari'atin ghayruhu, manzala ba zai bi wani shari'a ba, ba zai bi ba. Law nasabat qadaruhu ayatuhu izaman ahasmuhu hina yud'a darisar ramami. Da mutum zai san kadarin annabi, law nasabat qadaruhu ayatuhu izaman ayasmuhu, in ka kira manzan Allah ya Rasulullahi, ƙashi rididdigakken ƙashi zai miƙe ya tashi da ransa, saboda manzan Allah ismullahi azim ne. Amma dala annabi Muhammadu, ya za ka yi ka gane annabi Muhammadu ismullahi azim? Ka ji dai, amma ka yarda. Ya Rasulallah, mai ƙaunar manzala ya bani ₦1000. Wannan ba ismullahi lazim ba, ya isa, a iyaka kenan kawai, ya isa. Ba wannan ba ismullahi lazim ba ne. Ba ismullahi lazim ba ne. Manzan Allah ismullahi lazim. Kamar irin mu ka zo wajen mu ka faɗi manzan Allah mu kasa maka abin da ba mu da shi. Komi haka yake, yanzu ismullahi lazim. Ya Rasulallah, wanda ya san manzo Allah ya huta. Wanda ya san manzo Allah ya huta. Idan mutum bai san manzo Allah ba ya sha wahala. Da yawa yanzu akwai yaro halifa, yaro halifa nan gida, wani ya zo zai kashe shi, ya daga wuka zai dasa masa ƙirji don ya ƙwace waya, sai ce Muhammadu, is it? Mai ya ce manzala, cewa dai manzala, sai tsorata, sai sare shi a hannu. Ba ismillahi lazim ba? Kuma na sha faɗa muku, na rantse da zatin Allah, idan yan wayoyi suka tunkare ka, inda ka kira annabi Muhammadu, in wani ya taɓa ka a cikin su wani dai taɓa shi. Ba ismillahi lazim ba ne? Ismillahi lazim ne. Amma in ka sa ihu sai su bi ka. Kaga baka san Allah ba. Yawa kana ihu kana gudu, amma ka kira annabi Muhammadu zaka gani. Zaka gani. Saboda haka abin yana zuwa ta wajen al'umma daban-daban, daban-daban. Shehu Mushe Ibrahim Sadidu yake cewa in yayi wani tawassuli yake gaya mu Mala Harisu, na ce akar muku, na ce shehi, ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, idan na sa gawa a gabana in na yi wannan tawassulin ina nufin ya tashi zai tashi. Ya faɗa mu Ce in yayi kuma na gwada wannan ismin nashi ne, kuma na gani. Ni ba na tada gawa ba, amma na tsare bala'i kuma ya tsaro. Ban kai in tada gawan ba, amma ya kai in tsare bala'i kuma ya tsaro. To haka abubuwa suke. Ta ashe imanin mutum da sanin girman annabin shine in ka san abin da ake nufi, kai ne kai da kanka ne an tu'azzimu wa tuwaqqiru wa tu an baka dama ka girma ma annabin, ka kamba shi, ka buwayantar da shi, saboda shi ne dai annabin kwalli ɗaya kwal. Ba wani annabin da Allah ya sani ba annabi Muhammadu ba. Duk sunansu ‘yan aike. Ɗan aike kuwa sunan shi rasulu rasulullahi. Manzannin manzo, manzannin manzo, ‘yan aike ne duk annabi ya turo su, ya tura su su je waje kaza, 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 duk an raba su ne. Yana fa zuwa, mai gurin yana zuwa, mai gurin yana zuwa. To amma har yanzu dala na sha faɗa, idan mutum ya mutu ne je kabari, duk kabarin da aka binne ka, in ana binnewa a Nasara na Narkuta, Anguwar Rogo, can can Zaria Road, hanyar mai Babale Tudu, duk a je lokaci ɗaya kowane araba a je duk a yi fito a ce kowa karku binne sai lokaci kaza, duk kowa ana binnewa ana gama rufe shi, annabi Muhammad yana cikin kabarin, yana cikin kabarin. To da Allah, shin wannan annabin wanda ya rabu a gari ɗaya a cikin mutane wanda suka rasu, to ya shin ya rasu ne, ya aka yi ya zamo ko ina yana nan? Ya aka yi zamo ko ina yana nan in ba shi ne inuwa Allah ba? An gane? Manzala ya faɗa wa Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala na, ya ce ya Aisha, innama yuftanuna fi quburikum bi, a kaina fa ake muku wannan jarabawa, a kaina, saboda ni ne. Innama yuftanuna fi quburikum bi, saboda ni ne Allah ke muku jarabawa. Duk wanda ya shiga kabari sai an tambaye shi, kuma annabi Muhammad yana zaune gashi gashi. In ba inuwan Allah ba ne shi, waye shi? Saboda haka shine annabi ɗaya kwalli, shine kwalli. Kana ganin cewa yanzu aka faro shi ko tun kafin, tun daga aka fara mutuwa, annabi Muhammad shi ake nunawa a kabarrukan da suka wuce. Allah ce make mu. Annan man mana al-itba aqalan, duk wanda ya hana biyayya a hankali fa yudardu aslahu, za ku da asalin sa fi kulli rasulin bila miryatin, a kowane manzo babu ƙarya. Wa ma man mala, duk wanda ya karkata ila naqali, fa yana ma tusawira lahu, ta gunin da aka yi tasawirinsa, wato qarrara atba'u, za a tabbatar da mabiyansa. Wa man qala bil waqafi, duk wanda ya ce ya tsaya, fa'ala asli, yana asalinsa. Wa man qala bi wujubil atba'i, wanda ya ce wajibi ne wajen biyayya liman qablahu yaltazimuhu, ya lizince shi bin musaqi hujjati fi kulli nabi, a korowan hujjarsa cikin kowane annabi. Ina jin wannan da ya warware mana annabi baya kuskure. Shine title din.
Maksidin annabi baya kuskure kafin ya samu annabta, balle kuma ya samu annabta. Ba annabawa gaba ɗaya ba sa kuskure, ba sa yi, ba sa yi. Gobe za mu shiga hukumar sahwi wannan siyani fil waza'ifi shar'iyya. Za mu koma hukuncin rafkanuwa da mantuwa. Akwai bambanci tsakanin rafkanuwa, akwai bambanci tsakanin mantuwa a cikin shari'a. Za mu buɗa ga yadda abubuwan suke, saboda kowa ya dinga karɓan aiki, ya gane yadda annabi ya shigo da abubuwa, ya zo da shi ne ala waje tasiri. Yassiru wala ta'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa, kar ku gallaza, ku yi wa mutane bishara, kar ku kori mutane daga rahaman Allah. Inna Allah la yamallu hatta tatamallu. Allah baya ƙosawa da ibadan da za ka yi mar, sai dai kai ka ƙosa ka ce ka gaji, saboda duk ma'aikatan Allah yana da su, wanda ma ba jayayya cikin tsarinsu. Ko Allah taimake mu.
Amin.
Ya rabbi bizati wa bisifati wa kullana fi sa'ir halati, sabbit qulubana ala al-imani wal ta'dina bi وانظر إلينا وانصرنا الدين, أدي حقوقنا وأدي الدين, وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة, وزد كل من إلينا حسنة, وجازي أن الجزاء الحسنة بالمصطفى الشفيع يوم المعشر خير الورى. عليه صلى ربنا وسلم وفاز بالخير لنا وأما ما. اللهم صل على وقلك والخاتم لما سبق ناصر لك لك ولا إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.